A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma barka mu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi bayani ne akan wasu sabbin updates da suke tafiya a yanzu akan WhatsApp namu. Sanin kanku ne, WhatsApp ya rarraba kusan kala-kala: business WhatsApp da kuma GB WhatsApp, Yo WhatsApp da sauransu. So kusan ko da yaushe suna yin update akan wayannan application na WhatsApp da kake amfani da su. So yawanci za ku ga wani yana amfani da wani update, sai ta baka mamaki, yana surprising ɗinka. So alhalin kai ma kuma akwai wannan update ɗin a cikin WhatsApp ɗinka, kila sani ne baka yi ba kawai. So a cikin wannan bidiyon, insha Allah, bidiyon mu ne yau zai mana bayani akan wasu update ne guda biyar, wayanda daga ciki akwai guda biyu wanda tsoffin update ne, amma insha Allah zan sake yin bayani akan su, wanda idan har ka san su suna da matukar muhimmanci, za ka dinga ba mutane mamaki akan WhatsApp naka. Za ku ga yanzu a cikin WhatsApp akwai gunda za a shiga a maka status na ƙarya baka sani ba. Misali, za ka ga wani zai je ya ɗauki hotonka, asalin hoton da ka sa a profile ɗinka, ya saka a profile, ya sa sunanka da ya sa a numban ka, sannan ya ɗauko wani abu ya posta a status ɗin, ya yi screenshot, ya kawo group ko ya tura wani, ya ce ai kai status da abu kaza. Duka ana irin wannan ƙarya. To amma na san da yawa wasu ba su san yadda ake irin wannan abun ba. So wanda idan aka yi, wallahi kai da kanka aka nuna maka hoton nan, za ka iya ɗauka kai ne kai wannan abun, duk da ka san ba kai kai ba, amma abun zai baka mamaki, domin za ka ga yadda kake status ɗinka haka abun yake. So wannan ba shi na zo yin bayani ba, update na zo yin bayani guda biyar. Wannan update ɗin kuma su ne na farko. Insha Allah zan maka bayani ne akan abin da ake cewa disappearing message, wato wani update, wani guri ne da zaka je ka saita WhatsApp ɗinka cewa idan kai chatting da mutum na 24 hours, kafin awa ta zagayo zuwa da wannan lokacin, ya goge wannan chatting ɗin da kuka yi da shi. So wannan shi ma update ne mai kyau, kuma za ka iya ɗora wannan a wani chatting ɗinka da wani ko wata wanda kake so duk chatting da kuka yi kada ya sake ɗaukan chatting ɗin ya kai wani guri ko wani abu. Sannan akwai update na biyu, shi kuma insha Allah zan maka bayani ne akan yadda za ka dinga tura wa mutum message sau ɗaya ya buɗe ya kalla. Wato ma'ana, in ka tura masa bidiyo ko foto, in ya buɗe shi sau ɗaya, baka so ya ƙara buɗe shi. Wato yana buɗewa yana kallonsa, da ya fita daga chat ɗin, ko da bai fita a WhatsApp ɗin ba, da ya ɗan ɗora hannunsa ya ɗan yi back, ya dawo cikin WhatsApp ɗin shi, iya koma zai nemi wannan hoton ya rasa ko bidiyon. Wato one time views kenan. So idan har kana so, a cikin wannan bidiyon ma zan na maka wannan update ɗin, shine update na biyu da zan yi bayani a cikinsa. Sannan update na uku kuma shine zan nuna maka inda zaka ɓoye chatting ɗinka da kake da mutum ko group. Wato ma'ana, akwai mutum da zaka ga kana chatting da shi ko wata haka kana chatting da ita. So amma zaka ga akwai wani da yake yawan karɓan wayanka, baka so ya gane kana chatting da wannan ɗin ko wata, ko kuma baya so ka gan, baka so ya ganka a cikin wannan group ɗin. To akwai gunda zaka yi, akwai yanda zan nuna maka update ɗin da zaka yi ɓoye wannan group ɗin, ko mutum ya karɓi wayanka ba zai kalli wannan group ɗin a cikin WhatsApp ɗinka ba. Sannan idan wani mutum ɗaya ne baka so wannan ya gane cewa kana chatting da shi ko ita, so insha Allah za ka iya ɓoye chatting ɗinka da ita ko shi ɗin, wanda duk wanda ya karɓi wayanka ba zai taɓa gane kana chatting da wancan mutumin ɗin ba. So abu na uku kuma, abu na huɗu kuma shine zan nuna mana inda translating na WhatsApp, wanda sabon update ne wannan shi ma, wanda idan za ka iya ganin kana chatting da mutum sai maka ya turo maka turanci haka ko kalmar turanci ko da tsokala ko na wasa haka, saboda wani yana ganin ma baka iya turancin ba zai turo maka. So akwai gurin da insha Allah update din da ya zo yanzu haka akan kowane irin WhatsApp, normal ko GB WhatsApp, za ka iya shiga ka danna translating, kowane irin turanci ya turo maka, WhatsApp nan zai nuna maka wannan rubutun da Hausa. Sannan kai ma kuma za ka iya mayar masa da turancin, amma ta hanyar rubuta masa da Hausa. Wato za ka iya rubuta masa, "Na ga abin da ka rubuta mu, amma ka san ban iya." Misali dai, ka rubuta masa wani maganan ka da Hausa, to shi kuma WhatsApp din zai converting din shi zuwa turanci ya tura ma wancan din. So shi ma insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka dinga chatting da mutum, ko da ma bai iya Hausa ba, shi turanci ya iya, yana turo maka. So zan nuna maka idan ya turo maka ga inda za ka yi converting, inda za ka danna kawai WhatsApp din zai nuna maka wannan rubutun turancin da Hausa, wanda kai kuma idan ka tashi ka rubuta mishi naka da Hausa, sai ka danna wannan gurin, sai WhatsApp din ya juya masa da turanci ya tura masa. So wannan update ne shi ma mai matukar kyau, wanda za ka ga cewa a yanzu mutane da yawa sukan yi wa mutane ƙaryan turanci. Wani bai iya turanci ba sai dinga maka turanci saboda yana ganin ya fi ka iya ko waye. So insha Allah kai ma za ka yi surprising din shi ta wannan bangaren. So sai kuma abu na gaba shine zan nuna mana inda za ka dinga hiding abu na view status. Wato za ka ga mutane da yawa, wani za ka ga idan ya ɗora status, za ka ga zai jawo status ɗin shi ya nuna muku mutanen da suka duba status ɗin shi, adadin su.
Wato sai ga wani ma har screenshot yake yana ɗorawa a status, yana prouding ɗin da cewa in ya ɗora status a WhatsApp mutum kaza suna kallo, wato irin yana da view status ɗin. To za ka iya zuwa kai kuma a wannan update ɗin kai hiding ɗin kanka, duk wanda ka shiga status ɗin shi sai ka ga dama ka nuna masa ka ga status ɗinsa. Wato ko da wata yarinyar ka ne misali haka kuna chatting da ita tana WhatsApp, so kai kuma kana so ka gane ko irin hotuna take posting a abinan status nata, to za ka iya hiding ɗin kanka za ta yin da za ka je ka duba status ɗinta, amma za ta ga ba za ta taɓa gane ka duba status ɗinta ba. Don haka za ka ga cewa idan ta saki jiki ba ka duba status ɗinta, za ta iya posta duk abin da ranta yake so. So kai kuma ta wannan ɓangaren za ka iya gane ɗabi'ar yarinya da kuma halayenta. So wannan update ne mai kyau shi ma. Sannan kuma insha Allah zan nuna maka hanyar da zaka saka anti delete message, wato gurin da zaka ga mutum sai zo tura maka message a WhatsApp, wato a lokacin shi yana online, kai baka online. Bayan ya tura maka daga baya sai zo sai ya goge WhatsApp din, ya tabbatar baka kalla ba, sai ya goge wannan message din. So insha Allah akwai gurin da zan nuna maka yanzu zaka saka anti delete message. In dai mutum ya kuskure ya turo maka wannan message din, so insha Allah ko ya goge, kai in ka zo sai ka samu wannan message din, ko da hoto ne ko bidiyo ne. In dai mutum ya kuskure ya turo maka shi, so ko da iya turowa ya ga shiga sai ga kai bai dace tura maka ba, so in dai ka zo ka kai kuma in dai ka kunna wannan gurin sai ka kalli wannan saƙon. Sai dai alfarman da zan roƙa nan shine ka tabbatar da cewa mutum ya turo maka message ya goge. Akwai gurin da zan nuna maka, kai da kanka za ka gane alamar wannan message din ya goge shi, amma kuma ga message din ya shigo maka. So amma akwai dan alaman da WhatsApp suke sawa na cewa wancan wanda ya turo maka ya goge wannan WhatsApp din, ya goge wannan message din. Mukaddara ma ko da zagin ka yi, so amma sai tuna cewa kai bai dace ya zage ka ba ko wani abu haka makamancin haka, sai ya goge wannan zagin. So idan ka zo ka ko da ka ga zagin, to akwai alaman da WhatsApp suke nuna cewa an goge ko ba goge ba. So ina roƙonka da idan ka ga wannan alaman, kar ka yi wa mutum reply, saboda already ya riga ya janye abin da ya tura maka, wato ko ya yi tunanin cewa ka fi ƙarfin ya maka wani abun ko wani abu. So kaga yana da kyau idan ka ga alaman nan, zan nuna maka wannan alamar ita ma a cikin wannan bidiyon, sai ka rabu da mutum, ba za ka masa reply ba, amma dai kai ka riga ka gani saboda ta hanyar anti delete message da kake amfani da shi. So insha Allah a cikin wannan bidiyon wayannan update din zan nuna mana su ɗaya bayan ɗaya da kuma yadda zaka ɓoye chatting ɗinka da mutum da sauransu. So insha Allah ku bi mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshe, za ku ga yadda wayannan abu na update suke aiki akan GB WhatsApp namu. Sannan akwai gurin da zaka iya tura wa mutum message, zaka iya recording. In kai recording, kafin ka tura masa ka fara saurara. Shi ma duka akwai a cikin WhatsApp. Zan nuna mana dan wannan gurin, duk da cewa guda biyar ne magana, so amma wannan saboda bashi da wani wahala zan nuna mana shi ma. So don kar ka manta, idan zuwanka na farko ne nan channel din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar kararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode. Ta jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu kamar da kuke gani, da farko za mu je inda normal WhatsApp namu yake. Za mu fara nuna abin da ake cewa disappearing message. So disappearing message a cikin normal WhatsApp ake samun sa kamar da kuke gani. So kamar yadda kuke gani, wannan shine chat na normal WhatsApp dina, wanda yanzu idan na so duk wani wanda nake chatting da shi a nan guda ɗaya, yanzu zaɓi mutum ɗaya kamar haka, sai in ce to duk chatting ɗin da muka yi da shi ina so WhatsApp ya goge chatting ɗin nan bayan 24 hours. So za ku ga kamar yadda kuke gani, gashi nan. So zan iya zuwa yanzu sai in danna kan rubuta wannan. Idan sunan kaga ban yi saving number wannan ba, so inda na yi saving number shi, kan sunan shi kawai zan taba. So da na taba, zan yi ƙasa nan gurin kamar yadda kuke gani. Zan zo ga wani guri da aka saka disappearing message, sai in taba. So da na taba, za ku ga WhatsApp zai ce mun zai goge wannan message din namu da shi idan na sa nan gurin a 24 hours, nan kuma in na saka a 7 days, nan a 90 days. Wato idan na saka a nan yanzu, duk bayan 24 hours, duk chatting din da muka yi da shi, WhatsApp za su goge wannan chatting din. So idan kuma na sa nan kwana 7 da sauransu. To kun ga wannan ma is very easy, kawai taba kan chatting na mutum zaka idan ka shiga haka sai ka je gurin. So insha Allah za mu je cikin GB WhatsApp mu nuna sauran update ɗin nan kuma, wanda mafi yawa su kuma a cikin GB WhatsApp suke. So kamar yadda kuke gani, idan har kana amfani da GB WhatsApp, wayannan update da zan nuna maka insha Allah za ka same su a cikin naka GB WhatsApp din, sai dai in baka amfani da shi. So in baka amfani da shi kuma, zan yi ajiye maka link ɗinsa a description na wannan bidiyon, sai ka ɗauka ka yi download ɗin shi, ka buɗe shi, ka fara amfani da shi. WhatsApp ne mai daɗin amfani sosai, yana da matuƙar tarin sirri a cikinsa, wanda abubuwan da normal WhatsApp ba za ka taɓa samun sa a ciki ba. So kamar yadda kuke gani yanzu, mu kaddara ina so in ɓoye chat ɗina da wani guy a cikin nan. Yanzu mu kaddara yanzu wannan guy, bari dai in duba wanda na yi saving number shi. Kamar yanzu mu kaddara yanzu wannan ina so Ina so na ɓoye chatting nawa da shi, wato ma'ana ko mutum ya karɓi waya na, in ya shigo chat nawa ba zai kalli ina chatting da shi wannan gayan ba. To kuma ba wai shi kaɗai ba, ko mutum nawa ne zaka iya ɓoyewa. So sai kai clicking ɗin gun kan shi kamar haka. Ok, sai ka dawo baya, sai ka danne kansa kamar haka, kamar ka yi marking ɗinsa. So zaka zo daga sama, ga ɗan wani guri da aka nuna wani ɗan arrow, sai ka taɓa kansa kamar da kuke gani, sai ka taɓa. So da ka taɓa yanzu haka, inda zaka bincika duk cikin chatting ɗina babu wannan bawan Allah, domin na ɓoye shi. Ba yanda za a yi, ko da misali a ce shi budurwa na ne, so duk wanda ya karɓi wayana ba zai ga ina chatting da wannan budurwan ba, saboda na riga na ɓoye ta. So ta hanyar da zaka bi kai kuma kai gan shi kai chatting da shi, za ku ga gashi nan suna sa maka wani ɗan sign a nan, suna saka archive a nan gurin, sai ka taɓa. To da ka taɓa, za ka ga duk mutanen da ka ɓoye su, za ka kalli ga su nan, za ka kalli sun fito. So kamar yadda kuke gani, kun ga wannan shi ma gashi nan ya shigo cikin wayan da na ɓoye din. So idan na so in fitar da su kuma su dawo cikin chat nawa, su ma zan shiga cikin ne haka, sai in yi marking din su inda yawa ne haka, sai in danna wani dan arrow kawai zai fitar min da su. So kun ga wannan update ne mai matuƙar muhimmanci wanda ba kowa ne ya san shi ba. So abu na biyu kuma da nuna shine group, wanda zaka iya ɓoye group, kana chatting a group din amma baka so an karɓi wayanka a ga kana chatting a cikin wannan group din. So shi ma zaka zo kamar misali da kuke gani haka, zaka iya zuwa nan ka samu kan group din. Kamar yanzu mu kaddara wannan group din, ga wani group Tafarkin Magabata, sai in danne kansa shi ma kamar haka. Sai shi kuma sai in zo ga wani abu mai kama da ido haka, an dan sa cancel, sai ka taba kanshi. So da ka taba kanshi, zai ce WhatsApp din zai ce maka ka saka key a wannan gurin, sai ka saka key ɗinka na yatsanka, in kuma na nambobi ne ma sai ka saka. So idan ka saka, za ka ga cewa group ɗin zai bar cikin group group naka. Yanzu da zan yi ta jawa, babu yadda za ka ga wannan group ɗin a cikin group group da nake da su. Za ku ga babu shi, ba za ka taɓa kallon shi ba. Duk yawan group ɗin na ba za ka kalli wannan group ɗin a ciki ba. So wani hanya za ka bi kai kuma ka shiga cikin wannan group ɗin in kana so kai chatting da shi? So yanzu bari mu ƙara ɓoye wani, saboda in muka je mu kalle su su biyu. So yanzu sai mu cire key ɗin da yatsa. So shi ma wannan ya tafi a ɓoya. So inda za ka gan su kuma, kun ga a can yana ɗan nuna alama a ɗan gefen nan idan mutum ka ɓoye, wato idan mutum ɗaya ka ɓoye, in ka zo nan gurin za ka ga ya nuna alama kamar yadda muka yi yanzu. So amma shi group idan ka ɓoye shi, kowanne alama ma baya nuna a nan gurin. So abin da za ka yi a nan shine sai ka koma sama nan gurin da aka rubuta WhatsApp nan, sai ka taɓa gurin. So da ka taɓa gurin, zai ce ka cire key ɗinka. So da ka cire key ɗinka, shikenan zai nuna maka wa'annan group ɗin da ka ɓoye. Za ka kalle su, ga su nan sun fito a nan. So a nan sai ka zo sai ka shiga, sai ka chatting ɗinka da kake so a cikin wayannan group ɗin, sai ka fita, saboda ko da wani ya karɓi wayanka ba zai taɓa gane kana group kana chatting a irin wayannan group group ɗin ba. So wannan shi ma update ne mai matuƙar muhimmanci. Ran da ka tashi fitar da group ɗin kuma, shi ma za ka yi danne kansa ne haka, sai ka zo sai ka danna ɗan alama idon nan, sai ka danna, zai ce ka cire key ɗinka, sai ka cire. Da ka cire, za ga ya fita a gurin. So idan duka ma nake so yanzu, za ku ga zan iya yi, sai in fitar da su gaba ɗaya. So za ku yanzu duk sun koma cikin chat nawa kenan. So wannan shine hanyar da za ka ɓoye group, sannan kuma ka zo ka kalli group ɗin kai kaɗai. Haka idan chatting ne na mutum ɗaya, za ka iya muna. So muƙaddara wanda ya karɓi wayan naka ya san ana irin wannan update ɗin, ma'ana ya san ana ɓoye group a wannan gurin da aka rubuta WhatsApp ɗin, zai iya taɓawa. In ya taɓa, ya ce maka lalle ka cire masa key dan ya ga abin da yake gurin. So akwai gun da zan nuna maka wanda nan kansa nan ɗin da kake kallo, zaka iya kulle nan ɗin, ko da mutum ya taɓa wasu ba zai nuno masa ya cire wannan key ɗin ba. Wato ko ya taɓa ma zai ga gurin ba komai, ko ya taɓa abin zai ƙi yiwu. So insha Allah zan nuna maka shi ma gurin. So amma yanzu ala halin zamu tafi inda ake nuna anti delete message da kuma anti delete status. So wayannan duka a jere suke a guri ɗaya, shi yasa zan je in nuna su su ma direct. So zaka zo nan gurin dan karare guda uku nan ne, zaka yi clicking din su. So da kai clicking din su, zaka ga guri a rubuta GB setting, shi ma zaka shiga gunsa kamar haka. Okay, nan closing. So da ka shiga, zaka zo zaɓi na farko da aka rubuta privacy and security nan, sai ka taɓa. So da ka taɓa nan gurin, za ku kalli ga sunan wasu tarin sirrika ne na GB WhatsApp, wanda insha Allah in dai har ka fahimce su, zaka ba wa mutane mamaki sosai akan WhatsApp ɗinka. So za ga nan gurin gashi nan ya rubuta maka freeze last seen. So wannan gurin idan ka kashe shi, duk wanda ya shiga WhatsApp zai gane yau ka shiga ko baka shiga ba, ko jiya ka shiga. So idan ka kunna gurin nan kuma, so duk mutumin da ya shiga WhatsApp ba zai taba ganin cewa ai jiya ka hau WhatsApp ko yau ka hau WhatsApp ba. Kamar yadda kuka sani da in ka hau WhatsApp, za ka kalli suna nuna maka mutum ya sauka a WhatsApp na kwana ɗaya ko na kwana 2. So idan ka kunna gurin nan, mutum ba zai taɓa ya kalli gurin ba. So sai kuma wannan guri da zan muku, guri na biyu haka, za ka zo nan gurin da aka rubuta disable forward. So idan ka shiga shi kuma gurin, za ka ga wannan gurin sun rubuta maka "Allow you to resend message without forward tag".
Akwai wani sharing da ake, mutum zai je ya ɗauko wani recording a cikin wani group, ka fahimce ni, sai ya yi sharing cikin wani group. Amma da ya yi sharing ɗin, akwai alama na forward tag wanda zai nuna maka cewa wannan message ɗin ba shi ya yi recording ɗin ba, sharing ya yi. So idan ka kunna wannan gurin, so wannan alaman ma kai in ka yi sharing na message ba za a gani ba a group, za a ga cewa kamar kai kai recording ɗin nan da kanka. Wato ma'ana za ka iya ɗaukowa recording ɗin wani a wani group ka kawo wani group, kana so ka nuna wa 'yan group ɗin kai kai magana. So amma kuma akwai forward tag da WhatsApp suke sa wa wannan message ɗin. So idan har ka saka shi, in ka kunna wannan gurin, so ba za su ga wannan forward tag ɗin ba, za su ga kaman kai kai musu wannan recording ɗin. So abu na biyu kuma, za ku ga shi daga ƙasa na a rubuta anti delete message. So wannan shine gurin da in ka kunna shi, ko mutum ya turo maka message ko ya goge, sai ka kalli wannan message ɗin. To kamar yadda kuke gani, na kunna nawa, zan koma zan yi nuna muku a wasu guda biyu nan nawa, zan turo message sannan zan goge, zan nuna muku yadda yake aiki. So sai daga nan ƙasa kuma ga show blue tick after reply. So shi kuma wannan gurin in ka kunna shi, zai dinga nuna wa mutum wannan ɗan blue abunan, wannan good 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 guda biyu blue ɗin nan da yake nuna mutum idan ka ga message ɗinsa. Misali, mutum ya tura maka message, da ka buɗe zai nuna, WhatsApp zai nuna masa wani ɗan blue na alaman ka nuna ka buɗe masa message ɗin shi. So idan ka kunna gurin nan, ko ka ga message ɗin, WhatsApp ba za su nuna masa cewa ka gani ba, sai sanda ka masa reply. Za ku ga gashi nan sun ce ma show blue tick after reply, ticks after replies. So after reply ne zai kalli cewa eh, sai yanzu ka ga message ɗin. Misali, mutum zai iya yi maka wani message ya ce maka da Allah suka ara masa kuɗi yau. So kaga idan ka shiga ka kalla, zaka iya kin masa reply. So in ka ƙi yin reply, idan mutum yana kunyar ya tambaye ka ta waya, sai ta WhatsApp nan zaka iya yi masa shiru, ka nuna masa ba ga message din ba. Saboda me? Ba za su nuna masa ka buɗe wannan message din nasa ba sai ka masa reply, in dai ka kunna wannan gurin. Sai kuma abu na gaba, gashi na hide view status. So shi kuma in ka kunna shi, shine duk sanda ka duba status ɗin mutum bai isa ya kalla ba, wanda yanzu duk zan koma nuna muku amfanin su a cikin WhatsApp ɗin nan. So idan ka kunna wannan, shi ma zai nuna maka duk status ɗin mutum da ka kalla, ba zai ga kaga status ɗinsa ba, sai dai kawai zai ga wayan da ba su kunna gurin nan ba, zai ga sun dudduba status ɗin shi, amma zai ga kai baka duba status ɗinsa ba. So sai kuma abu na gaba, anti delete status. So shi ma in ka kunna shi, ko mutum ya yi status, in mutum ya kuskure ya ɗora status na abu, ko ya goge, kai sai ka gani, sai dai WhatsApp za su nuna maka alaman cewa ya goge wannan status ɗin, ya goge wannan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin inda ake setting fingerprint ne, wato ka seta wa WhatsApp ɗinka security. Wato ma'ana kana so duk wanda ya ɗau wayanka in ya shiga WhatsApp naka ya kalli kawai security, wato bai isa shiga WhatsApp ɗin ba sai ka cire masa security ɗin. So zaka iya sai ka taɓa nan gurin wannan ɗan alamar finger ɗin nan, wato idan na finger kake so ka sa na yatsa, in kuma na pattern ne, in kuma na film ne, duk gashi nan. So yanzu kun ga kamar yadda kuke gani, sai in shiga nan kunna. So da na kunna zai ce in saka yatsa na. So kun ga na sa yatsa na. So zai dinga shiga key ne WhatsApp ɗin after one minute, wato ko da ina cikin chatting, idan na yi one minute ban taba shi ba, zai shiga key. So nan kuma za ka sa mishi after 30 minutes ya dinga shiga. Nan kuma za ka ga immediately kawai da ka fita a WhatsApp ɗin, ko kai kanka za ka dawo, sai ya shiga wannan key ɗin. So zan iya saka shi kima kamar haka. So kun ga wannan shi ma update ne mai kyau. So a gurin da kuke gani, wa'annan abubuwan da na muku bayani duk zan je nuna muku amfanin su. So kamar yanzu wannan disable forward message, forward tag nan, shi ma zan nuna muku amfanin shi, da kuma anti delete message, da show blue tick after reply, da hide view status, da kuma anti delete status. So duk kun ga yanzu na zo na kukkunna su. So bari mu je yanzu mu ga amfanin su. Na farko za mu yi amfani, za mu fara nuna amfanin wannan na abunan forward tag nan. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na dawo cikin WhatsApp dina. So yanzu misali cikin ɗaya da group ɗin da nake da su, yanzu misali sai ɗauki wannan. So idan na ɗauki wannan abu na message ɗin kamar yadda kuke gani haka, na son samu message mai audio ne. So yawwa, kamar yadda kuke gani, yawwa, to yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ku ga gashi nan wannan ya turo wannan message din, gashi na rubutu da komai. So amma gashi nan message WhatsApp sun sa mishi forward, kwa gane Forwarded. So already wannan za ku tabbatar in ka ga wannan alaman, ka san forward ne, wato ba message din shi bane, ba shi ya rubuta ba. So wancan forwarding message din shine idan ka kunna shi, kai idan kai sharing ba za a ga wannan alaman ba, za a ga kaman kai ka rubuta wannan message din. So shine amfanin wannan forwarding din. So abu na biyu kuma shine gurin nan na muku anti delete message. So yanzu bari in koma cikin WhatsApp, normal WhatsApp dina, sai na yi message a cikin wancan abin da nawa kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in tura message kamar yadda kuke gani haka. So yanzu kun ga na tura, ya shiga. So bari in koma cikin wannan WhatsApp ɗin ku gani. Yanzu kun ga abin ki ya fara magana, ya fara amfani. So yanzu bari in koma, za ku ga ga message ɗin nan ya shigo wanda na tura yanzu daga wancan WhatsApp ɗina. So kamar yadda kuke gani, yanzu bari in koma cikin wancan WhatsApp ɗin kuma, sai kuma in sake in goge kayana, tunda haka ake yi mafi yawa. Za ku ga gashi nan WhatsApp za su ce ka goge, delete for me, cancel da kuma delete for everyone. So in ka shiga for everyone nan, zai goge message din. Kaga yanzu ya goge anan, to a wancan WhatsApp din wancan din ma zai goge masa. So kai in ka kunna wancan abun, to a WhatsApp ɗinka wannan message din sai ka gan shi. Bari ka ga yanzu in koma cikin WhatsApp ɗina, za ku kalli message ɗin nan, za ku kalli kamar yadda kuke gani ga message ɗin nan. Amma kar ku manta na goge shi a cikin wancan message din. So amma me yasa a cikin wannan WhatsApp din bai gogu ba? Za ku ga saboda na kunna wannan anti delete message, na kunna shi, shi yasa wannan message din bai gogu ba. So za ku ga nan dan wani alama shi kuma a nan gurin. Wannan alaman to ita ne idan ka gani, so ka tabbatar da cewa wannan message din da aka yi ma an goge shi. So da haka zaka iya fahimtar cewa wannan message din ba message da zaka masa reply bane, tunda already mai shi ya riga ya goge. So wannan shine hanyar anti delete message. Kun ga is very easy. In ka kunna shi, ga aikin sa nan. Kaga da kar ka manta a wannan message gashi nan na goge shi. Yanzu mu kaddara an ƙara turowa wani, sai in sake in goge kayana, sai in sake in goge shi, sai in sake in goge shi. Kun ga shi ma na goge shi. So in baka kunna wani abun ba, in ka je message ɗinka za ga mutum ya turo maka message kamar haka, amma ya goge kayansa. So amma idan har ka kunna, so da ka shigo dole sai ka ga wannan message ɗin ko da ya goge shi kuwa. So za ku ga gashi na shi ma ya shigo, amma na goge. So yanzu bari ɗan karewa wani wanda ban goge ba ku gani. Za ku ga amfanin wannan sign ɗin ba zai nuna ba a ciki. So kamar yadda kuke gani gashi, za ku ga kun ga wannan ai ba shi da wannan alama. So already kun ga wannan ban goge shi daga wancan message. So wannan anti delete message kenan. In mutum ya kuskure ya turo maka message ko na menene, sai ka gani, sai dai in ka ki masa reply kawai ka rabu da shi. So sai kuma anti delete status. So yanzu kamar misali, yanzu ga status nan nayi. So za ku ga gashi na riga nayi status anan. Ok, bari in koma cikin wancan WhatsApp ne. Yanzu mu kaddara wannan WhatsApp shine WhatsApp na abokinka, sai ya je ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa, sai misali sai ya zo sai ya status kamar yadda kuke gani kamar haka. Idan ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa, muƙaddara sai ya status kamar haka, sai ya ɗauki wannan abin sai ya status ɗinsa haka. So da ya yi status ɗinsa kamar yadda kuke gani hakan nan, bari data ya dawo. Okay. Yanzu bari na status da wannan hoton. To za ku ga gashi nan su biyu suna hawa. Za ku ga gashi yanzu sun hau kan status ɗina. So tunda sun hau status ɗina, yanzu bari ya ƙarasa uploading yau wannan yau. So yanzu duka za ku ga gashi nan sun hau. So yanzu mu kaddara wannan WhatsApp ɗin abokinka ne, sai ya status haka. So kai kuma kana zuwa cikin WhatsApp ɗinka misali, ko kuma da ya status ɗin sai ga kawai baya so ka ga wannan status ɗin, sai ya ce bari ya goge su, sai ya delete ɗin su kamar yadda kuke gani, sai ya delete ɗin kayansa haka. So kai idan ka zo ka shigo cikin naka WhatsApp ɗin, idan ka bi layi WhatsApp ɗinka, za ka kalli ganan status ɗin nan, za ka kalli gashi nan status ɗin. So yanzu da ka taɓa, za ka kalli ganan status ɗin da wancan ɗin yayi. So amma menene, shi ma sun baka alaman cewa an goge status ɗin. Za ku ga ganan alamar nan. So wannan alamar ita take nuna maka wannan wanda ya status ɗin ya goge. So kaga ko da ya goge, kai a WhatsApp ɗinka ba zai yi gogo ba domin ka kunna wancan abun. So shi ma wannan shine aikin sa. So wannan shine aikin sa shi ma ɓangaren anti delete status kenan. So sannan anti delete message ma kuma na nuna mana shi yanda aikin sa yake. So sannan kuma wanda hiding view status, idan mutum ya ɗora status nashi, zaka iya zuwa ka gani, amma kuma bai isa ya gane ka gani ba. Shi ma duka na nuna mana a wancan layin, mun kukkunna gurin. So yanzu bari mu ƙara koma mu sake yin status ɗin. Idan muka yi status ɗin, sai mu je kuma mu duba Wanda shi wannan abokin namu da ya status ɗin nan, yanzu inda a ce wani ya gani, muna jawa ƙasa za mu ga views na status ɗin nan. So yanzu za mu koma za mu kalla, kuma ba za ku ga views ɗin ya fito ba tunda mun riga mun kunna wancan abun. So yanzu ga status ɗin ya fito, za ku ga. Kar ku manta cewa wayannan, wannan na ƙarshen ba a goge shi ba, tunda kun ga ba shi da alaman sign na gogewa a nan gurin. So yanzu da za mu koma na bayan nan, za ku ga suna da alaman sign na gogewa kamar yadda kuke gani. Gashi nan sign na gogewa tunda mun goge wayannan. So amma kun ga wannan ba a goge shi ba, kuma kun ga mun ga status din. So ko da na abokinmu ne, mun riga mun kalla. So yanzu inda za mu koma cikin status ɗinsa shi kuma, so maimakon ya ga cewa mun yi view status ɗin nan, to insha Allah ba zai kalli mun yi view ɗinsa ba. Za ku ga gashi nan, oh, har yanzu oh, babu wani wanda ya leƙa. So amma kar ku manta mun kalla a cikin status namu. So kaga za ka iya ganin status ɗin mutum, amma mutum bai san ka gani ba. So waya za ka kai kuma ka nuna masa ka gani? So za ka iya nuna masa ka ga status ɗin ba tare da ka je ka cire wancan anti status ɗin ba. Sai ka koma, kamar yanzu mu koma cikin WhatsApp namu. So yanzu muna so mu gane, muna so mu nuna masa cewa mun ga status ɗin nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani. To tunda mun riga mun gani, yanzu bari mu koma ina status ɗin yake. So gashi nan. So yanzu muna so mu nuna masa cewa mun kalli status ɗin nan. So sai mu zo wannan dan gudun da kuke gani daga nan gurin, dan gudun da kuke gani daga nan gurin, sai ka taba shi. Gashi nan dan arrow guda biyu, sai ka taba shi. So da ka taba shi haka, za ku ga gashi nan ya rubuta mishi, ya rubuta "status update". So za ku ga gashi nan, za ku ga ya rubuta. So already yanzu da za mu koma, mun riga mun nuna masa mun kalla. So da haka kaga yanzu idan ka jawo nan, ina zuwa, bari mu koma, za mu taɓa nan gurin ne. Kaga mun taɓa nan gurin, kun ga mun nuna masa mun ga status nashi. Idan ba ma so mu nuna masa kuma, ba za mu taɓa gurin ba. So yanzu da mun koma cikin WhatsApp din, da mun taɓa, za ku kalli cewa gashi nan, kun ga views nawa ya fito. So wannan shine hanyar da zaka ɓoye mutum, ko ka ga WhatsApp status nashi ba zai taɓa ganin ka gani ba. So da haka yanzu abin da zan na gaba shine gunda zaka je kai chatting da mutum ta Turanci, tunda kai kuma kana Hausa, shi kuma yana Turanci. So dan wa zaka shiga cikin chatting naku da mutum ne kamar yadda kuke gani yanzu kamar haka. Sai ka zo nan gurin gurin rubutun da kake taba, gurin message, sai ka taba. Da ka taba, kafin ka fara rubuta komai, zaka zo dan nan gurin sai ka taba. So da ka taba gurin, shi kuma zaka zo nan gurin da aka saka translate ɗin nan, sai ka taba shi. So da ka taba translate ɗin nan, za ga wasu yan arrow guda biyu a nan, ɗaya ya kalli nan, ɗaya ya kalli nan. So wanda ya kalli nan, za ku ga yana nuna maka Hausa ne, wanda kuma ya kalli nan za ga Turanci. So muƙaddara yanzu Turanci kake so ka rubuta masa, amma kuma muƙaddara yanzu Hausa kake so ka rubuta masa amma ya ganta ta Turanci, sai ka danna wannan arrow. Misali, abin da yake nan, ka sani duk abin da ka rubuta a nan gurin, duk abin da ka rubuta a nan zai juyar da shi zuwa abin da yake nan ne. So tunda haka yanzu Turanci ne a nan, so yanzu dole kalmar Turanci za mu rubuta sai ta fito a matsayin Hausa a nan gurin. So yanzu misali sai mu rubuta "welcome". So yanzu kun ga mun rubuta "welcome", kun ga Turanci muka rubuta, so zai translation ɗin su zuwa Hausa. So kun ga gashi na a Hausa, kun ga "barka da zuwa". So misali sai mu ce "You are welcome, you are welcome, sir". So kun ga yanzu, kun ga abin da muka rubuta, "You are welcome, sir". So sai wasu kun ga ya mana translation nashi da Hausa, "Barka da zuwa, yallaɓai". Kun ga wannan shine asalin amsar. So mu kaddara kuma mu yanzu ba mu iya Turancin ba, muna so mu yi wa mutum da Hausa ne ya gani da Turanci. So sai ka zo sai ka danna arrow n Hausar taka, sai ta dawo nan gurin, domin abin da yake nan shi za ka rubuta a nan. In ka rubuta shi kuma, WhatsApp zai translation ɗinsa ya kawo maka shi a nan. So yanzu sai mu danna wannan arrow n. Idan muka danna su, za ku ga sun canja, Hausar ta dawo nan gurin. So sai mu goge abin da muka rubuta a nan. Sai mu ce, to yanzu sai mu rubuta Hausa, sai mu ce "Kana lafiya? Kana lafiya?" Ka gani? Kaga yanzu da Hausa na rubuta, kun gani, "Kana lafiya" na rubuta mutum. So kaga gashi nan WhatsApp din ya juya mishi da Turanci, ka gane? So da yanzu da na tura mutum zai ga, a ina na koyi Turanci, bayan ya san ban iya Turanci ba. So za ku ga gashi nan WhatsApp ya juya masa da Turanci, wanda idan na so kuma zan sake komawa in sake rubuta masa wani message kuma da Hausa, amma sai WhatsApp bai tura masa. Sai ka rubuta masa "Yaushe za ka zo?" Bari mu sa masa da Hausa, "Yaushe za ka zo?" Ka gane? Kaga yanzu, kaga da Hausa ne ina tambayar wancan din. Ka gani, ban iya Turanci ba, gashi nan na rubuta masa da Hausa na "Yaushe za ka zo?", amma kuma shi kuma Turanci ya iya. Ko da a ce Shi bai iya Hausa ba. Kaga yanzu dai ni dai na rubuta da Hausa na. So amma gashi WhatsApp ya min translation, ya kuma min da Turanci. "When will you come?" Kaga ya rubuta mashi har da question mark da komai, gashi nan ya zo. So da na tura masa haka, kaga zai ga ina chatting da shi da Turanci, alhalin kuma ni Hausa nake rubutawa. So kar ku manta, idan ka zo ka shiga nan gurin translate nan zaka shiga. So idan nan yana Turanci zaka rubuta, so zaka dawo da Hausan nan ta dawo nan gurin, sai ka danna wannan. So da ka danna, zaka ga Hausa ta dawo. So duk abin da ka rubuta mishi da Hausa, zai gani da Turanci. Ka fahimci me nake so? Ka fahimci me nake? Nawa, bari rubuta mishi, "Nawa zaka siyar da wayarka? Nawa zaka sayar min ne? Zaka siyar min da wayarka?" So kun gani yanzu gashi tambaya ne da Hausa na rubuta. Za ga "How much do you sell your phone?" Za ku ga gashi, amma kuma sun fassara da Turanci. Za ku gashi na sun fassara da Turanci. Idan na tura masa haka, kun ga na chatting da shi da Turanci. So amma kuma ni Hausa nake rubutawa. Duk da ko da ban iya Hausa, ban iya Turanci ba, zai ga gashi nan duk abin da ka rubuta da Hausan nan haka zai gani. Kar ka manta, idan ka shigo chatting ɗinka da mutum, da ka taɓa gurin message, sai ka zo dan wayannan maballi guda uku, sai ka taɓa su. Wanda da ka taɓa su haka, zai nuna maka wayannan gurin. Sai ka zo sai ka taɓa translate ɗin nan. Da ka taɓa shi ne sai yana Turanci. Idan kai Hausa kake so ka rubuta ta koma Turanci, sai ka danna wannan arrow, Hausa ta dawo nan gefen. Sai ka danna, a'a, ina zuwa, sai ka danna wannan arrow, Hausa ta koma wannan gefen, sai ka rubuta masa. To muƙaddara wani rubutu ka kalla, muƙaddara wani rubutu ka gani wani yayo a cikin group, misali rubutun kuma da Turanci. So kuma kai kuma kana so ka gane menene wannan rubutun yake nufi. So za ka iya zuwa sai ka kwafi rubutun, sai ka zo sai ka paste shi a wancan gurin. Yanzu kamun ga wani rubutu kamar yadda kuke gani, kun ga wannan da Turanci akai. So mutum yanzu misali kana so ka gane wannan rubutun, sai ka zo sai ka danna kwafi. In ka kar ku manta, danne kansa ne da hannu na haka, sai ka zo sai ka danna gun da aka saka kwafi ɗin nan, ka kai kwafin din rubutun, sai ka koma cikin wannan chat ɗin naka, koma da wane ne in kana so, sai ka danna kamar gurin zaka rubutu, sai ka zo nan gurin, sai ka danna wannan gurin, sai ka zo sai ka danna translate, sai kuma sai ka dawo da OK, sai ka bar shi, dama Turanci ka kwafo. To sai ka zo sai ka danne dan gurin nan din, sai ka danne shi haka, sai ka yi pasting din wannan rubutun. So kana yin pasting din wannan rubutun da ka kwafo, za ka ga gashi nan WhatsApp din ya fassara maka shi da Hausa. Yanzu kamar yadda kake gani, gashi nan, ka gani, Sporty Bet Logs, register fara wasanni, asusun, gashi nan dai za ka gani ya juya maka da Hausa. Sai ka gama karantawa ka gane wancan saƙon da aka turo da Turanci a wancan group din naku. So kaga wannan update ne mai matuƙar amfani wanda zai kara maka ilimin Turancin kansa da kuma sauransu. Duk wani message da aka yi da za ka shiga, insha Allah ka gane wannan message din. So yanzu kamar da kuke gani, wannan shine hanyar da ake gane wannan ɓangare na wannan abunan translate din kenan. So sai menene kuma na magana a cikin bidiyon nan, wanda na nuna forward tag, na kuma nuna anti? So kuma inda zaka tura mutum message sau ɗaya, da ya gani message ɗin ya goge kansa. So ko da bidiyo ko photo ko kuma magana. So don haka nan gurin zaka zo gun da kake tura mutum wannan saƙon, shi zaka zo ka shiga. Yanzu mu kaddara kamar yadda kake gani, sai ka taba. Ka san zaka tura mutum photo dai ko bidiyo, nan wani abun ake tabawa. So da mun taba shi, sai mu zo mu shiga gallery. So da mun shiga gallery, zai nuna mana abubuwan da suke kan wayar mu. So mu kaddara yanzu photo muke so mu ɗauka mu tura masa. To yanzu mu ɗauka, sai mu ɗauki wannan hoton, sai mu je sai mu tura wannan din. So kafin ka tura, abin da nake so ka gane a nan gurin shine za ku ga wani guri an saka 1. So za ka taɓa gurin ne sau ɗaya. Idan ka taɓa shi, za ku kalli ya ɗan yi green ciki, ya ɗan yi green haka, sai ka danna sending kawai. So da ka tura mutum wannan message, za ka ga yanzu babu hoton ma, amma ga alaman da ka tura masa shi. To da ya je ya shiga, yana buɗewa sau ɗaya, yanzu bari mu buɗe ku gani, yana buɗewa sau ɗaya, wannan hoton da ka tura masa ɗin zai ɓace a cikin wayarsa. Bari mu gani ya ma shigo kuwa. Bari mu koma. Ok, yawwa, ok, bai shigo ba. Bari mu koma. So already yanzu gashi. Ok, ba wannan. Ba wannan ba ne.
Ok, gashi na ya shigo. So yanzu kamar yadda kuke gani, bari in je in sake tura saƙon a nan na hoton ko na bidiyo din. So yanzu bari in ɗauka a nan, sai in zo sai in ɗauka. Misali, sai in ɗauki wannan bidiyon, sai in tura. So idan na tashi turawa, nan gurin zan taɓa sau ɗaya kawai. Yadda na taɓa ya ɗan yi green ɗin nan, sai in tura shi. So da na tura shi, wanda na tura sau ɗaya zai ga bidiyon nan, ba zai ƙara kallon sa ba. So yanzu kun ga na tura. To bari in koma cikin asalin WhatsApp ɗina, za ku kalli message ɗin. Kun kalli ya shigo. So za ku ga bidiyon ne ya shigo. So yanzu bari ku ga, ina buɗe shi zan kalli bidiyon. Yanzu ina taɓa shi na biyu.
Da kai da ke Kowa ya group ɗin nan.
Za ku ga gashi nan bidiyon.
Dole ne admin ya riƙa ba mu kuɗin MB. Idan ko ba haka ba, kowa ya wani.
So kun ga na kalle shi sau ɗaya ba. To bari ku ga na fita. So za ku ga gashi nan ya goge kansa, bayan da za a yi na ƙara kallon sa. So haka idan ka tura mutum message ta wannan hanyar, da ya kalla sau ɗaya, bayan da za a iya ƙara kallon wannan saƙon. So da ma wannan shine takaitaccen update da zan nuna maka a wannan bidiyon. Kar ku manta, idan zuwan ka ne na farko nan channel ɗin, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su da ku. Mun gode.